Da yayyena da kuma ƙannena, abokan gwagwarmaya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na farko ina yi muku godiya da ban gajiya da wannan ziyara da aka kawo ta bikin karɓar mai girma gwamna a wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka. Kuma na yi amfani da wannan damar na gayyato iyayena da yayyena, muka zauna muka tattauna akan wannan foundation tamu da muka kafa mai albarka. Har ila yau na sake amfani da wannan damar na ce a kira mun ku 'yan social media, mu zauna mu tattauna wasu 'yan matsaloli da suke tasowa nan da can. Na zaunar da su ne domin su zame min shaida. A harkokinmu na siyasa da foundation babu cin mutunci a ciki. Harka ce ta ci gaba, ta taimaka wa al'umma. Harkar siyasa ta gaji wannan, a yi mutuntaka, a yi zumunci, a yi mu'amala ta 'yan uwantaka, amma cin mutunci a aji shi a gefe. Babu wani mutum da muke yin abu don mu ba haushi ko don mu ci zarafinsa a siyasance ko a mu'amalance. Maganganu na ta tashi can da can da can, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa. Idan za ka faɗa alheri ka faɗa, idan ba za ka faɗa ba ka yi shiru da bakinka. Duk wani jagora a jam'iyyar APC a mazaɓar Getso da Gwarzo Local Government da jihar Kano, ba da wanda nake da gilli da shi. Ina ma'amala da shi 100%. Zan koma Gwarzo Local Government. Duk wani jagora a mazaɓar Gwarzo, a local government ɗin Gwarzo in general, ba wanda nake da matsala da shi, ba kuma wanda na ba da umarni wani ya je ya zaga ko ya ci mutuncinsa a siyasance. In kana da gilli tsakaninka da wani, to ka je ka yi, amma ba a cikin mu'amala ta ba. Na dawo mazaɓata ta Getso. Getso mahaifata ce. Duk abin da zan yi a siyasance ina yin shi ne daidai abin da na ga ya zo daidai da ra'ayina da kuma irin tunanina. Ban ce lallai sai ka zo ka yi tafiya ta ba. Ka tsaya inda kake, ka yi tafiyar wanda kake tare da shi kake tunanin zai taimake ka. In har ya taimake ka, tsakaninku a siyasance. Idan bai taimake ka ba, kar ka fake da ni ka zo ka ci mutuncinsa. Ka tsaya ka yi mu'amalar ka daidai da yadda ka za ka iya. Ni ina gudanar da tawa a matsayin yadda zan iya, ina taimakon mutanen da abin da Allah ya hore min wanda zan iya. Ba da taimako, kai wa mutum kyauta ko alheri, ba laifi ba ne a siyasance. Kuma matuƙar mun samu dama, Allah ya hore mana, muna roƙon Allah ya ƙara hore mana abin da za mu taimaka wa bayinka. Kada wannan ya zama laifi. Kada wanda ya sake tunanin cewa ina da rigima da wani. Ba wanda nake da rigima da shi, illa dai siyasa kowa mafita yake nema. In na bi mafita ta, ka je ka fita ka. Ai mun ga jagororin da dama wanda da in aka ce mutanen da suke mu'amala da su yanzu za su yi mu'amala da su, ba za ku yadda ba. Mutane nawa muka bata da su akan sun yi mu'amala da waɗanda kuke mu'amala da su yanzu? To mu sai mu kalle ku mu ce muku makiya ko maciya amana? Ba dalili. Interest ɗin kuka je karewa, mu mata mu muke karewa. Kuma da mu da ku ɗaya ne. Yau da mun bar jam'iyya ne ko kun bar jam'iyya, sai mu raba layi a siyasance. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, za ku zo neman gudunmuwanmu, kuma za mu zo neman taku. Amma zancen a zo a yi wane gori, a yi wane gori, gorin me za ka yi a siyasance? Ɗan siyasa in yayi kyauta yanzu, to an jima ya manta, wata yake ɗauka ya sake. Amma ba kai kyauta yanzu ko kai kyauta shekara 5, 6, 7, 8 baya, ka kuma riƙa waiga kana kallon ta ba. Da wannan nake cewa ku je ku yi a ra'ayinku na siyasa, amma dan Allah banda cin mutunci, banda cin mutunci.
Duk wani wanda yake a APC a mazaɓar Getso, ni ya taimake ni, ya taimake ni, ya taimake ni. Na faɗa har sau domin da baka dangwala wa jam'iyyar APC dama ba, wataƙila da ban je na yi abin da na yi a shekarun baya ba, kuma har in zama abin da nake yanzu. Duk da Allah ya gama tsara kowane bawa rayuwarsa. To ba dalilin da ka taimaka min kuma na samu dama, ni yanzu na zo na ɗan yi abin da zan iya taimaka ma kuma ƙanƙantarsa, in kuma riƙa kallon ka a matsayin wai alfarma kai mu ko ne maka. Ba alfarma nema ba, haƙƙinka ne na nema na baka. Domin nima da baka zaɓi jam'iyyar nan ba, ta ina zan samu wannan damar da zan zo in yi abubuwan da nake? Dan Allah, ban da rigima, ba rigima, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Kuma na gaya muku, ko da wani ya yi abu a kai, a ranar ake cewa wani ya juya hotona, ya yi cross, ya yi cancel a jiki, yara suka zo hankalinsu ya tashi. Na ce ni ku nuna yadda ake juya hoton ma a Facebook, ni ma zan juya hoton na in dora. Menene a ciki ne? Ni ɗin ka zo kama ƙafafuwa na ka ɗaga sama?
Gaskiya ne.
Ba dalili, ba dalili. Ka bar shi ya ra'ayinsa. In ya zage ni, ka bari. Ni ya zaga, ni ya zaga. Idan mun haɗu gaba da gaba, ba zai iya zagi na ba, amma in ya zage ni a bayan ido na, to menene? Ai ba wani abu ba. Kuma riba na ci a kansa, domin zagin na watakila kan iyayensa za su koma.
Wannan gaskiya.
Eh, na gode yadda kuka zo lafiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.